Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Harami za su je masaukinsu. Ismail ɗauke da Al'amin a kafaɗa, sanye cikin jallabiya farasol, Mima cikin baƙar doguwar riga ta rufe fuskarta da niƙabi.
Canjin rayuwa.
Ta da niƙabi tana rataye da jakar tarkacen Al'amin, tana kuma maƙale da hannun mijinta, suna tafe kamar taurari. Sai kawai ta hango Na'ima, ta ce, "Malam, ga Na'ima." Suka tsaya a gabanta za ta kauce. Mimu ta ɗaga niƙabinta ta ce, "Na'ima." Wata kunya ce ta rufe ta, sai kuma ta rungume Mimi. Mimi ta ce, "Ke da kuka zo?" Ta ce, "Ni da Momi, masaukin mu zan koma wancan hotel ɗin." Mimi ta ce, "Mu ma nan muka sauka." Ta kalli malam ta gaida shi, sannan suka wuce zuwa masaukin. Momi Nafisa ta ji kunyar ganin su, nan suka gaisa, sannan ta nemi gafarar su. Tana faɗin, "Ku yafe min." Ismail ya yi musu nasiha tare da nuna masa illar haka. Suka yi godiya. A nan ne ma Na'ima ta ce, "Ai malam, ina ganin ka a makarantar mu. Boyewa nake yi." Bayan ya ɗauki Al'amin ne ya ce bari su yi gaba kafin ta shigo. Na'ima ta ce, "Sis Mimi, sai kin ƙara riƙe wuta saboda 'yan makarantar mu suna bala'in son mijinki. Ɗaiɗai ne yarinyar da bata labarin sa." Mimi ta ce, "Sun yi au, sun yi ma sun gama." Momi ta ce, "Ke Na'ima, kar ki tada mata hankali. Gashi kun saje da Larabawa." Mimi ta ce, "Haka ne Momi, gaskiya ta faɗa. Kiran wayar shi da mata ke yi ma kaɗai in na ce zan damu sai jini na ya hau, sauƙi na ba sa gabansa." Ta jima sannan ta koma ɗakin su. Duk lokacin da suka samu wani ɗan hutu ko na sati ɗaya ne sai sun je Najeriya. Hakan daɗi hakan shi ma yakan niƙi gari ya zo. Lokacin Adam yana da wata 8 yana gudunsa ko ina. Sun zo da za su koma, Ismail ya ce, "DJ, ina ganin ya kamata mu bar Al'amin gurin su Hajiya don mu samu Rumaisar mu ko?" Ta kalli ɗan nata da ke barci ta ce, "Allah sarki Aminullah, har ya fara bani tausayi." Alhaji Bashir tamkar ya goya su saboda murna. Sun bar masa jikan ɗaya da ya shiga ransa, sai dai bai nuna ba don tsoron kar ya yi masa irin na uwarsa. Shekara kwana ce inda rayuwa, domin su Mimi sun dawo gida bayan Ismail ya samu shaidarsa mai kyau ta samun digirinsa na biyu. Ya iso cike da burika, musamman gina jami'ar musulunci a Katsina. Sun gyara gidansu sosai, da yake Mimi ma bata zauna ba a Madina, ta ci gaba da neman ilimin addini, sai makarantar nan tasu ta koma ƙarƙashin kulawarta. Zumunci kuwa ita da Rabi'a tamkar 'yan uwa. Ta sa Ismail ya gyara wa su yaya Amina gida, ita kuma ta bata jari. Suna yin taimako sosai, duk na kusa da maƙota sun shaida haka. Rashin samun cikin ta daidai yana damunta. Da ta ce su je asibiti, ya ce a'a, ta jira tukunna tunda wancan babu inda suka je. Kwana biyu da yin haka ta soma mura. Ya ce, "Shikenan, gashi nan Allah ya bamu." Ta ce, "Ba ciki bane." Ya ce, "Na Al'amin daga irin muran nan ne fa haka ta fara." Suna kwa zuwa asibiti aka ce tana da ciki na sati 6. Wata Alhamis Mimi ta gama haɗa masa kayan buɗe baki. Sai ta nufi ɗakinta ta ce, "Ka ci, zan ɗan watsa ruwa malam, bana son ina kusa da kai bana ƙamshi." Ya ce, "Sai kin dawo ɗalibar malam." Tana barin gurin message na shigowa kamar yadda ya zata. Zainabu ce. Ya buɗe ya karanta. Tunda suka dawo kullum sai samun saƙonta tana faɗa masa halin da take ciki na son shi, kuma in za ta mutu babu aure to kuwa za ta yi ta jiran shi. Yayi shiru yana tunanin shi gaskiya yanzu babu ko burbushin son Zainabu a ransa, sai dai tausayinta. A fili ya ce, "Bari dai na ni ɗin na zo mu ji ko yaya za a yi." Bai munafunce ta bai nuna mata komai. Shiru ta yi ta rasa me za ta ce. Ya ce, "Me kika gani?" Ta ban tausayi ne. Sai kurin Mimu ta miƙe za ta wuce. Ya janyo ta jikinsa. "Wallahi ba son ta nake yi ba. Kin san dai baki bi na bashi rantsuwa ko?" Ta ce, "Shikenan, duk yadda ta baka tausayi sai ka aure ta har mu zama mu huɗu." Ya ce, "Shikenan, batun ya wuce." Sun ɗan zanta da Mahmud akan batun Zainab. Mahmud ya ce, "Inda hali a duba yarinyar nan, ta zo gurina ya fi sau 30." Ismail ya ce, "To ni dai ka san mijin ta ce ne saboda bana son damuwar matata kamar yadda bata son tawa." Mahmud ya ce, "Ni dai na ga wata nan kusa da siya Amina, kuma dama ina son faɗa maka ne, sai in yi wasu malam magana su je su nemo min izini." "Ai kai ma Ismail ka yi kuskure. Yaya za ka nemi shawarar mace akan za ka yi mata kishiya? Ai bari za ka yi sai zance ya yi nisa sannan ka faɗa mata. Shi yasa da na faɗa ma Rabi'a na ga wadda nake so, ta yi fushinta ta gama." Ismail ya sami yaya Amina da batun. Ta ce duk da ba ta son a yi wa Mimi kishiya, tana tausayin Zainabu. Wani dare ya yanke shawarar ziyartar Zainabu don ba ta shawarar ta nemi mijin aure. Sai dai ya kasa faɗa mata haka. Lokacin da ta fito ta gan shi ta kuma saki kuka duk ta rame. Ta ce, "Malam, na sani koyaushe Allah zai turo min kai, domin a bakinka na ji addu'ar da ya kamata bawa ya yi in yana neman buƙata gurin Allah. Litinin da Alhamis in na kai azumi, kafin na sha ruwa ina faɗa ma Allah kai ne nake son Allah ya bani. Duk tsawon shekarun nan ban cire ma raina ba." Ismail ya kasa magana, sai dai sun rabu da alƙawarin zai dawo don jikinsa.
Ya mutu da kalaman Zainabu. Shawarar Mahmud ita ce abin yi. Ya koma gida ya kasa sukuni. Mimi kuma ta tsare shi don son jin dalili. Ya ce in kin ji ma ba shi da amfani don haushi zaki ji. Sai dai ranar ce ta farko da suka raba ɗaki tunda suka haɗa, sai dai in ɗaya baya gidan. Cijewa Ismail yayi bai ji lallashi ba don ya san ba za ta saurare shi ba. Ita kam hakan ya sa ta zaton ko Ismail ya daina yayinta. Kwana ta tana kuka, sannan tunda duku-duku ta ja motar ta nufi gidan ubanta. Ya ji fitar ta ɗaya da ya duba sai ya ga ta bar Al'amin, shine ya masa shirin makaranta ya kai shi. Daga can ya samu Malam Aminu suka zanta akan batun Zainabu. Shi ma Malam ya amince Ismail ya auri Zainabu saboda ubanta ya zo gurinsa kusan sau 5. Ya ce su je a biya sadaki ya ba da a ɗaura kawai a tare. Daga nan sai ya wuce gidan su gimbiyarsa. Sun gaisa da Alhaji bayan sun shiga falon baƙi. Alhaji ya ce sai ga mutuniyar fuska kumbure kuma har yanzu sai kuka ta ƙi cewa komai. Ismail ya koro ma Alhaji komai. Alhaji ya yi murmushi. Ni dama na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Mata sun tsani kishiya. Ko bayan da biyu ma aka ce mu fara, sannan ko uku ko huɗu. Ita dama tana auren malami, za ta ce ita ɗaya za ta zauna. Ismail ya ce ni da bani da ra'ayi sake aure ma daɗi, amma in yana cikin ƙaddara ta ne dole sai na yi. Ya ce kar ka damu, kai dai ka yi ƙoƙarin adalci, mahaifiyarta tana da abin ce mata kuma za ta dawo anjima. Ko da Alhaji ya faɗa ma Hajiya Sauda makasudin zuwan Mimi gida, a gaban Mimin Hajiya Sauda ta ce haka. Haka ne? Mimi ta ce haka ne. Ran Hajiya Sauda ya ɓaci, ta ce dama kina zaton mijinki ya zauna da ke ɗaya ne har abada? Ta ɗago ido ta kalli Hajiyar. Ya bai alƙawarin ba zai min kishiya ba. Hajiya Sauda ta ce ga mahaifinki nan zaune. Ni ma ya min alƙawarin ba zai min kishiya ba, amma yau kishiyoyi na nawa gare ni. Mimi ta yi shiru. Hajiya ta sake cewa ina ce har da ke kuka haɗa baki aka auro min momin Nafisa. Kin manta duk wannan? To ina so ki sani mata da yawa suna hana mazajen su aure, a ƙarshe sai mazajen su je suna bin mazan banza. Sannan wasu suna hana mazan su aure, su aure, a ƙarshe sai kuma su mutu a yi auren. Banda ma wannan, ƙannai nawa gare ki mata? Ce miki aka yi kowace an bugo mata mijinta ne? In kin hana a auri ƙanwar wasu, waccan ta hana a auri ƙanwarki, shikenan sai su tabbata babu aure. Ina so ki koma gidanki ki nutsu, ki ba mijinki ƙwarin gwiwa ya yi muku adalci. Ko da ya dawo haka ta tattara ta koma. Alhaji ya dube ta ya ce to mahaifiyarki ta gama miki komai, ni dai zan ƙara miki da cewa ki yi haƙuri. Haka Mimi ta koma gidanta cikin damuwa, sai dai zantuka mahaifiyarta sun ishe ta tunani. Ko da ya dawo lallashin ta yayi tare da nuna mata cewa ba dan bai santa ba ne. Har zuwa ranar Asabar ɗin da aka ɗaura auren sama-sama suke. Sai dai Mimi ta ce ya nemi gurin da zai saka matarsa, ba za ta zauna tare da ita ba. Bai ji komai ba, dama ya kama gida unguwar su Mahmud, can ya sa ta. Ranar farkon su ya tausaya ma Zainabu saboda irin son da take masa. Ita kuwa Mimi kwana ta yi kuka, ta san cewa yanzu sun zama su biyu masu shi. Daga masallaci gidan ya wuto, tana barci shi ma ya kwanta kusa da ita. Ta farka ta gan shi, sai kawai ta fita ta koma kicin tana haɗa abin kari. Sai ta gama soya dankali da kwai da komai, sannan sai ya juye a flas ya haɗa a cikin kwando ya ce mata to ni zan tafi, kuma wannan zan tafi da shi. Ta ɗaga murya ta ce saboda me? Ya ce saboda Allah da kuma cewa kin isa. Ya ɗebo dankali, mu yi in taya ki, ba na son ki zubar da kanki gurin Zainabu don a komai bata kai ki ba. Ina son ki zama da ita na adalci, ki nuna mata girma, kar ki yi wasa da muƙamin ki na uwar gida. Zantukansa ta haɗa da na mahaifiyarta da ta sake kiranta a waya ta nanata mata dole ta haƙura kuma ta yarda cewa mijinta fa ba laifi yayi ba dan ya ƙara aure sunna ya raya. Bata ji haushin kansa ba. Sai ranar da ya kawo mata Zainabu gaba ɗaya sai ta ji bata ga abin kishi ba. Ita kuwa Zainabu sai ta ji tana shakkar Mimi, ga wani kwarjini da Mimin ta yi mata, har ita kanta Mimin ta lura da haka. Don haka sai ita Mimin ta ce kar fa ki ji komai, nan gidan mijinki ne. Zainabu ta yarda Allah ne kawai ya bata malam, domin mai kamar Mimi ba zai kalle ta ba. Mimi ta sauka lafiya, wannan ma namiji ne sai ya ji sunan Alhaji, an sha suna. Sunan ita ma, sannan ita ma Zainabu ta kama nata laulayin. Lokacin Ismail baya ƙasa, sun tafi Afirka ta Kudu, shine ya kira Mimi ya faɗa mata cewa Zainabu ba lafiya, dan Allah ta duba ta. Mimi ta tausaya mata halin da ta same ta. Ita ce ta kai ta asibiti, bayan gwaje-gwaje an gano ciki wata 2. Mimi ta wuce da ita gidanta kafin mijin ya dawo. Ɗakin sa Al'amin ta sauke ta, da yake yanzu tana da wasu masu aiki, yarinya da tsohuwa, sannan suna da mai gadi. Mimi tsakani da Allah take kula da Zainabu. Kwana 5 ta dawo. Ita Zainabu kanta san cewa a gurin Mimi tana samun kula, sai ya sake ɗaga darajar Mimi, har ma ya faɗa mata cewa Mai Dija, na jima da yarda cewa ko dabba na ɗaure za ki kula da ita, bare mutum. Haka ya ƙara mata ƙaimi gurin zama da kishiyarta lafiya. Zainabu ta haihu, ta samu ƴa mace. Ga mamakin Mimi sai Zainabu ta ce ya sa ma ƴar sunan Mimi, wato Khadija. Ya kuwa ta ga kaya gurin Mimi.
Mimi cikin motar tare da yaranta Abuja sun je bikin Na'ima ne ta auri wani maƙwabcinsu da matarsa ta rasu gurin haihuwa ɗanta na biyu. Bayan biki ya watse da ranar da za ta tafi ta ce ba ta barin Abuja sai ta nemo Mina ƙawarta. Gidan iyayen Mina ta je neman labarin har gidanta ganin Mina ya raka Mimi a nan cikin Abuja. Sun rungume suna nuna ma juna murna kafin suka barke da labari. Mina ta sha mamakin jin cewa Sheikh Ismail Abdulrahman shine malamin da mahaifinta ya bata. Ta ce ta san shi domin yana ɗaya daga cikin malaman da take nutsuwa da wa'azinsu. Sai kallon Mimi take yi tana mamakin ta, ta ce dube ki kamar matar shugaban ƙasa. Wai matar malami. Mimi ta yi dariya ta ce kin san Allah duk wadda mijinta ba malami ba ne ina mai jajanta mata domin ta rasa abubuwa da dama. Me zan yi da wani shugaban ƙasa da ba zai samu lokaci na ba sai na mutan ƙasa. Barni da mijina mai kashe ni da kalolin soyayyarsa. Mina ta ce ƙwarai na yarda da ke domin wata lakcarsa da na ji yana yi wa mata da maza. Sai na ce Allah ya sa haka yake wa iyalansa. Mimi tana dariya ta ce yana min. Suna cikin haka sai ga wayarsa. Mina kallon Mimi take tana ta zuba shagwaɓa a waya. Wai gobe za ta dawo. Shi kuma ya ce idanunsa a sun ƙosa su ganta. Ta bashi Mina sun gaisa suka yi bankwana tare da amsar lambar juna. Rayuwar su Mimi abin koyi ce ga mutane na ƙwarai. Bayan shekara 3 ginin Ismail ya yi nisa na jami'a lokacin Mimi tana goyon Abdulrahman sannan mahaifin sunan mahaifin Ismail sannan sun tare a sabon gidansu da ke nan layin ita kuma Zainabu ya gyara mata inda suka tashi. Kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki kullum suna cikinta. Yaranta uku duk maza. Hajiya Sauda ta ce ƙila irin tawa za ki yi sai na huɗu ki samu mace. Ta ɗauko Ummi tana zama gurinta kuma ta saka ta makarantar mai kyau. Ita ma kuma ta koma makaranta don ta samu digiri ɗinta ko ba za ta yi aiki ba. Ta aje kwalinta don wata rana. Mimi ta fito wanka tana zaune a gaban madubi tana ta shafe-shafen jiki da turaruka masu ƙamshi. Yau malamin ta ya dawo daga tafiyar da suka yi ta sati 2 ƙasashe 5. Suka zagaya shi da manyan malamai don yin da'awa. Ɗakinsa ta nufa don ɗaukar darasi. Fatanta Allah ya sa ta samu Rumaisa a yau. Yana cikin banɗaki sai ta shige, ni kuma sai na dawo baya tare da faɗin Allah ya ƙara danƙon soyayya. Tamat. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Labarina Hausa Novels. Ku zo ga sabon labari. Tashar nan taku da kuka sani, wato Nazarta Hausa Novels, mun canza mata suna, mun dawo da ita Labarina Hausa Novels. Za mu ci gaba da gabatar muku da shirye-shiryenmu kamar yadda muka saba. Ku dai ku kasance da mu.
Bayan haka, muna masu baku haƙuri na shiru da kuka ji mu na kwana 2. Hakan ya faru ne sakamakon 'yan shirye-shiryen da muke yi domin ku.
Za ku rinƙa jin mu fiye da yadda kuka san mu a da. Mu dai burinmu shine ku kasance da mu a wannan tasha mai albarka, Labarina Hausa Novels.
Mun yi muku tanadin littattafai masu daɗi waɗanda za su sa ku nishaɗi, su faranta muku rai, kamar su Hatsabibiya.
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da na miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi. Dan na fi ƙaunar ki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙautacciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu wato Labarina Hausa Novel domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi Hatsabibiya. Labarina Hausa Novels tawa ce, taku ce, mun muku tanadi fiye da yadda ba kwa tunani. Za ku sha littattafai masu daɗi da armashi facaloli.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu kallonmu da kuma sauraronmu. Yau ma ga mu ɗauke da sabon saƙo zuwa gare ku. Saƙo ne mai cike da ban al'ajabi, ban tausayi, ban mamaki da kuma rikitar da ƙwaƙwalwa. Wai shin dama akwai masu irin wannan hali a duniya? Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa? To yau ga mu da wani sabo zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, wato Facaloli. Kai, ina ma a ce ba irin wannan zaman ake ba.
Zama ne da ya fi zaman kishiya da kishiyarta.
Domin wannan zama na facaloli yakan rarraba kan 'ya'ya kuma ya lalata musu tarbiyya, daga ƙarshe ya haifar da rashin ganin girman juna.
Facaloli kenan. Za ku sha mamaki a wannan littafi.
Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu, wato Labari Na Hausa Novels. Ku shiga ku yi mana subscribing domin sauraron
Ƙayataccen littafin Hausa
daga Ummu Mahir.
Mrs. Green.
Facaloli. Bayan haka akwai littafin nan da kuka saurara, wato Kishi da Aljana. Za mu zo muku da shi amma a ɗaya tashar tamu, wato Taskar Makaranci. Kishi da Aljana Return.
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljani?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, ku kasance da Labari Na Hausa Novels. Za ku iya turo mana saƙonnin shawarwarinku ko kuma ƙorafi ko gyara ta WhatsApp nambar mu kamar haka: 070 8981 6450. Labari Na Hausa Novels taku ce.
Mun gode da irin haɗin kan da kuka bamu na jiran mu har tsawon wannan lokaci. Za mu faranta muku daidai gwargwado insha Allahu. Mu dai ku kasance da mu, kar ku manta da mu. Ku yi mana subscribing, ku yi mana share, sannan ku yi mana liking da comment a tashar ku mai farin jini, Labari Na Hausa Novels.
Sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin riban zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawara daga Taskar Makaranci.